So ashe bashi abu ne da in zai yiwu mutum ya yi ƙoƙari ya guje shi ya fi. Akwai wani hadisi ma da Islam ke faɗin cewa inna azama zunubi inda Allahi ay yalqahu biha abdun ba'da al-kaba'ir allati naha Allahu anha an yamuta rajulun wa alayhi daynun la yada lahu qada.
La hawla wala quwwata.
Ma Islam ke faɗin cewa mafi girman zunubi da bawa zai yi bayan ainihin abin da ake kira kaba'ir, wanda sun yi Allah subhanahu wa ta'ala ya fassala su a cikin suratul An'am a ƙarshe-ƙarshe, ayatul wasiyya kamar yadda ake faɗi. So bayan wa'innan kaba'ir ɗin da Allah subhanahu wa ta'ala lissafa, to babu kaba'ir wanda yafi a ce bawa ya mutu ya bar bashin da shi bai tanaji abin da zai biya wannan bashin ba. To babu zunubin da ya fi girma bacin in ka cire kaba'ir irin wannan abin nan ɗin. Yani bashi abu ne mai matsalar gaske. So a nan wurin zan so in haɗa mana shi da abin da muka tattauna a ƙarshen zaman mu, tunda muna ɗan ƙoƙarin iktisarin abin da muka tattauna satin da ya gabata ne, wanda shine maganan bashin ƙasa da ƙasa ɗin nan.
Na'am.
Shin yanzu misali a matsayin mu na 'yan ƙasa, sai wani mun zaɓi matsayin shugaban ƙasa ko gwamna ko in chairman local government su ma suna iya ciyo bashi misali, ko chairman ko wani abu haka. Sai ya tafi ya ciyo bashi kamar yadda suka saba yi. Na ɗaya ba tare da ya tuntuɓi jama'an ƙasa ya gaya musu muna son mu yi abu kaza, amma za mu ciyo bashi, wannan bashin ga sharuɗan da aka samu wannan bashin, ga irin ruwan da yake akan wannan bashin da sauran duk abubuwan da bashin ke ƙunshe da shi. Wato abu ne da ya kamata a ce shugabanni suna sanar da 'yan ƙasa. A yi taron nama yadda suka dinga sa aka dinga wayar da kan mutane saboda maganar zaɓe, saboda ta shafe su, su yi haka akan in za su ci wannan bashin, saboda masifa ce ake barin ma ƙasashe irin namu. Idan sun yi wannan shelan an sanar, an kowa ya san ga abin da muke son mu, amma ga abin da za mu samu, amma ga sharuɗan da aka saba bashin nan. Za a gina muku titi, amma na ɗaya ba kamfanonin cikin gidanku za su gina ba, mu za mu zo da kamfanonin. Yana daga cikin sharuɗan da sukan sa ma bashin za su baku.
Na'am.
Su za su muku abin da kuke son a yi a kuɗin kwangilan da su za su sa muku again. Ba wai kamar nan da ake abin da ake kira tender process, kamar yadda masana harkar kwangila suke faɗi, wato a zo a yi bidding, wannan kamfanin su kawo nasu quotation, wannan su kawo, a'a za mu ba ku bashi amma mu za mu zo muku aikin da kuke son a yi. Sannan ga wasu sharuɗa, maybe za mu samu ku baki a harkar tattalin arzikin ku, za mu samu ku baki a harkar gudanar da ƙasa da sauransu. Da dama wasu 'yan siyasa abin da ke gabansu a ce wane ne gina titin da ya fi tsayi, saboda sun san mafi yawan jama'an ƙasa ba san halin da ake ciki ba, ta wace hanya aka nemo kuɗin da aka wani abin, mafi yawan jama'a ba su sani ba. Za a bar mutane da masifa, shi ba ruwan shi, ya tafi ana farin shi limamin raya karkara ko wani abu haka, an gane. So shi abin da yake nema kawai kenan, ya gyara siyasar shi amma bar mutane a cikin matsala saboda mutane ba su sani. So a nan wurin mutumin da ya zama ya yi gaban kanshi, ba 'yan ƙasa suka aike shi ba, ya je ya yi wannan abin, ya ciyo wannan bashin da ya tabbatar ba a da hanyar ma da za a biya wannan bashin. Wannan na tsakanin mu da wanda muka ci bashin a wurin shi kenan. Sannan ba a da hanyar da za a biya bashin Allah saboda kuɗin ruwa da aka sa a ciki na interest. Don wannan haƙƙin Allah ne, mu ba za mu iya biyan wannan ba. Allah ne ya ce kar mu. Shi yasa abin da zai ba mu tsoro, mun duba suratul Baqara kafin wannan ayar da makaranta satin da ya wuce, za mu tada ayoyin riba ne. Da aka koro su aka gama bayani kan riba sai aka zo maganan bashi, saboda mafi yawa inda harkar bashi take kenan, ko inda ake samun riba kenan cikin harkar bashi ɗin nan. So a nan wurin shi wanda ya zama haka ya wannan gangancin da gangan ya gama, haƙƙin wannan duk nauye-nauyen bashin da wa'innan narkon da ake faɗi kan shi zai koma, ba jama'an da ba su san hau ba san sauka ba. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana baya ɗora mu wani laifin wani.
Na'am.
Haka Allah subhanahu wa ta'ala, wala taziru waziratu wizra ukhra, wanda ya ɗauko kanshi za ta ƙare. Amma idan ya zama jama'an ƙasa ne suka zo, wato irin mun samu wayewa, ko in ce shugabannin sun yadda sun wayar da kanmu zuwa inda har za mu yi sanin me ke faruwa a harkan ciyo bashi. Idan muka zo muka ce ƙila ma mu za mu matsa musu ku ciyo bashi, Paris Club ne, World Bank ne, da sauran wuraren da ake zuwa iya ciyo bashin. Ku je ku ciyo mana bashi ku kawo don a yi abu kaza, a yi ta abin nan a gama. Aka zo aka yi wannan haƙƙin zai komo kanmu ne. Idan shugabannin sun yi iyayen su nuna mutane hatsarin da ke cikin wannan abin da kuma rashin iko, wato duk rashin daman biyan wannan bashin da haƙoƙin da ke tattare da shi, wato na kuɗin da za a mayar, Kuɗin ruwan da za a ƙara a kai mun mayar, amma akwai haƙƙin Allah a kai. Duk su mutane iya wannan bayanin mutane sun ce su ba su yadda ba. To mun lura kamar ƙasashen da suka ci gaba, ba wai ina nufin ba za su ci bashi mai saboda su wannan ba su ɗauke shi a matsayin laifi ba, amma saboda already su suna da tsari ne da duk wanda zo kan wannan tsarin zai tafi.
Mm. Mm.
Mu kuma mun lura ba mu da tsari, duk wanda ya zo shi zai zo da irin tsarin shi ya tafi da ƙasa a kai, ya gama ya tafi, wani ya zo ya watsar da wannan tsarin ya ɗora na shi.
Mm.
Yasa za mu ga kullum muke ta zama a wuri ɗaya.
Mm.
To su saboda suna da tsari, in wani ya zo ya kasa cimma abin da ake son a cimma wannan tsarin, sai ka ji ya ce ya aje aiki. Wanda akwai bambanci tsakanin su da mu.
Mm. Mm.
Mu ba mu da tsari, shugabannin ne ke zuwa da tsarin da za su yi. Don haka duk rintsi su suna nan ba za su sauka ba. Ai a wurin su ba su failing ba, to ba su gaza ba a wurin su. Amma inda akwai tsarin da zai nuna musu gaza wasu ko rashin gaza wasu, za su iya gane in sun gaza in ba su gaza ba. Shi yasa za mu ga abin mu yana ta kwan gaba kwan baya. To da irin wannan tsarin ake akai, da ka dinga ganin shugabanni a irin ƙasashen mu na wato wanda mun yadda muna da addini, za mu tadda shugaba zai iya cewa ya aji aikin saboda an matsa mai je ci wani bashin da ya tabbatar ƙasar ba za ta iya biya ba. Sannan kuma na biyu, ba zai iya sauke haƙƙin Allah da ke kan 'yan ƙasan da suke son a ɗauko ɗora mu wannan ƙasan ba.
Mm.
Masifin riban nan da aka faɗi fa, in mu muka bari ake wannan abu fa, kan ƙasan mu zai dinga dawowa.
Mm.
Duk masifi yana daga cikin abin da ke fusata Allah, maganar riba ɗin nan. So wala Allah ma daga cikin abin da ya sa ƙasashen namu ga munan jiya yau, kamar yadda muka satin da ya wuce, mun ci bashin wurin dala biliyan 40, wai dala biliyan 400, mun iya biyan dala biliyan 150. That's Africa nake magana gaba ɗaya, ba Najeriya ba.
Mm. Mm.
Kaga mun ƙara kuɗin ruwa wurin biliyan 10 a kai. A yanzu kuma ana bin wurin dala biliyan 200, saboda kusan kuɗin ruwan ya kai kusan rabin abin da ake ba da, kuma yana ƙaruwa ne daidai da tsawon lokacin da aka yi ba a biya. Kuma sannan wannan biyan da aka yi akan kalla kan mu zaci wai kuɗi ne ake ɗauka a biya. A'a, arzikanmu da muke da shi ne, man fetur ne, gwalagwalai ne, diamonds da sauran dai mineral resources, wato albarkatun ƙasa da muke da su, yawanci su ne ake musaya da su wurin wa'innan biye-biyen bashin.
Mm. Mm.
Wanda kuma ya zama ba su da wannan ƙarfin, kamar jihohi da yawanci za mu ga ba su ke da iko da nan ma'adanan ba, su sai su san yadda za su nemi kuɗin da za su dinga mayar wannan bashin. So mun kalli abin yana da wahala, yana da hatsari, wanda ya ci a ce muna matuƙar jin tsoron shi.
Mm.
Amma sai ga wasu shugabannin har faɗa suke da wasu sun hana su ciwo bashin saboda suna ga ba a ba su su yi abin da suna mutane suna aiki ba, amma ba a kallon abin da yake haifarwa.
Bashi.
In mun kalli Afirka har yau dai ga mu ga inda muke, ba wani abin da za mu ce ma za mu bayani ba, ga Afirka inda take a yau tare da ɗumbin arzikin da Allah a ƙarƙashin ƙasarmu, amma ga inda muke ana ta cin bashin ba wani ma'ana. So yana kamar lokaci yayi da ya kamata a samu ƙwararru da za su fara jawo hankalin shugabanni akan wa'innan abu.
Mm.
Ba wai a bar wanda yana shugaban ƙasa ko kuma yana gwamna ya ci bashi yadda ya ga dama ya bar mu da larura a kanmu da 'ya'yanmu da za su zo baya, don za su tadda wannan sharuɗan a ƙasa har sai sadda muka biyan wannan bashin, kuma ba mu iya biya. Wannan abin ya sa ma suna da wani tsari, wato na abin da sukan kira shi kamar wato sassauci na bashi ma ƙasashe masu fama da talauci, wanda har Najeriya an sa ta cikin wannan ƙasan.
Mm.
Wasu ƙasashe ne masu fama da talauci ya musu katutu, ba za su iya biyan bashin ba, kuma ba za a iya ƙara musu wannan bashin ba a ƙa'ida, tunda ka ci bashi baka biya ba zai iya ƙara ma ba. To sai aka fito da wannan abin, wato wani kamar wani relief ne. Su ƙasashen namu daɗi suka dinga ji, za su ƙara samo wannan kuɗin, ba su kallon matsalar da za su bar ma ƙasan. Saboda mafi yawa an karɓi kuɗin, Allah da ya sauwaƙe. Har da wasu daga cikin agents ɗin World Bank, akwai wa'inda wani professor na wata university suke kira Northwest University, ya yi wani bincike wanda har da wani agent na World Bank aka indicting, wato aka same shi da hannu a badakala da aka yi wurin harkar bashin. Tunda yawanci an ciyo bashin, abin da ake kawai ake yi da kuɗin Allah subhanahu wataala da ya sauwaƙe. So a nan wurin, a matsayin mu na ƙasashe da muke a haka, ba a ƙoƙarin wayan mana da kai akan yadda abin yake, ban ma san me ke faruwa ba. Mu talaka ba mu da haƙƙi a kai. Amma wa'inda ya zama suna da haƙƙi wanda za su iya shugabannin magana, su nuna musu hatsarin abin da sauran suka ƙi, haƙƙi yana nan a kansu. Wanda ya zama su ne shugabannin sun san hatsarurrukan da ke tattare da wannan abin, amma don biyan buƙatar su na siyasa ne, na son zuciya ne, suka dinga ɗora ma ƙasa wa abin. Wannan abin yana nan akan wuyansu. Kuma Allah subhanahu wata'ala duk abubuwan da Mike Salama ya gaya mana na rako akan bashi yana nan zai same su.
Mm.
Wato duk imanin mutum da suka mai musulun faɗin cewa ran mumini tana nan ta'allike, wato bayan yara suke nan ba za ta shiga cikin ni'ima ba.
Shi yasa ma ke ce ran mumin, saboda mumin ana sa mata ran za ta fi cikin ni'ima ne. So tana nan a rataye har sai an biya wannan bashin da ke kan shi. So wani shugaba ne ya ga shi zai je ciyo bashi da gangan don biyan wani buƙatar shi na siyasa ko na ƙashin kan shi da sauransu, ya je ya ciyo, ba a da kuɗin da za a biya wannan abun a baya, ya rasu, to ya san faran shi yana nan manne, yana nan tsakanin sama da ƙasa, hanging. Shi bai cikin ni'ima, shi kuma ya bar nan wurin har sai ranar da wannan ƙasan ta gama biyan wannan bashin da ya jajibo wannan ƙasa. Wannan ya kamata shugabanni, musamman masu wato mumine, wato masu imani musulmin ciki da sauransu, su kiyaye wa'innan haƙoƙan.
Musulman ciki masu imani.
Dole su kiyaye wannan abun nan. Shi wannan hadisin da muka karanta da Islam muke faɗin cewa mafi girman laifi da ba zai samu Allah da shi bayan kaba'ir shine mutum ya ci bashi ba tare da yana da haƙƙin da zai biya ba. Hadisi ne wanda Imam Ahmad ya fitar da shi, kuma Abu Dawud ya fitar da shi, ya shiru a kai. Wanda yawanci Abu Dawud idan ya fitar da hadisi ya shiru a kai a wurin Ibn Salah da kuma wanda suka bi shi, ana kiran wannan hadisin Hasan. Shi yasa za mu ji Al-Hafiz Iraqi yake faɗi alfi shi yake cewa yana a babin da ke magana kan hadisi hasan, yake cewa qala wa min mazinnati lil hasani qawlu Abi Dawud ay fi sunan li'annahu qala kharajtu fihi ma sahha aw qaraba aw yahkihi wa ma bihi wahnun shadidun qultuhu wa haythu la fasalihun kharajtuhu. Sai ya ce wa ma bihi wa lam yusahhah wasakat alaihi indahu lahu alhusn sabat. Haka al-Hafiz al-Iraqi ya faɗi, yake faɗin cewa qalu mazinati al-hasan, tunda yana magana kan hadisi hasan ne gan bayani akai, sai yake cewa daga cikin mazinna, wato wuraren da za a iya zaton samun hadisi hasan, shine faɗin Abu Dawud a cikin sunan ɗin shi, saboda yana da wasu littattafan banda sunan Abi Dawud da sauransu. Ya ce qala bi fi sunan li'annahu qala kharajtu fihi ma sahha aw qaraba ya akhi, na fitar da hadisin da yake sahihi ko kuma yake kusa da sahihi. Yawa sai ce wa ma bihi wahnun shadidun qultu, idan hadisi ya zama yana da tsananin rauni to zan fito in faɗi cewa haza hadisun da'ifun jiddan ko kuma wahin da dai sauran ibarorin da suke amfani da shi. Ya ce wa haisu la fasalihu, in ba haka ba to kawai salihul hadis ne, da haka zan fitar da shi, kharajtu. Sai ce wa ma bihi, amma hadisin da zama cikin Abu Dawud walam yusahha, duk da wasu nusak na alfisu da za a cewa walam yusahhih, kamar shi Abu Dawud din ne bai sahaha ba. Wanda yawanci yakan tasihi amma kaɗan ne, ba al'adan shi ba ne. So wannan Abu Zakariya al-Ansari a shirin Alfiya yake faɗin cewa walam yusahha shi ta ce ibarar da tafi zama daidai, wato ya zama ba kuma inganta hadisin a wajen sunan Abi Dawud ba. So sai ya ce inda a wurin shi, yawanci duk inda ya kawo lamirin hudin nan yana ishara zuwa ga Ibn Salah. Saboda farkon alfiyan shi ya ce wa haisu ja alfi'lu wa damiru li wahidin wa mallahu masturu bi qala aw atlaqtu lafza shaykhi ma uridu illa Ibn Salah mubhaman. Yakan yi ibhamin sunan Ibn Salah ya kira shi da ash-shaykh, kamar wanda zaje na qultu shaykhi lam yufassili, yana nufin Ibn Salah, ko kuma ya amfani da damiri ko kuma haisu da alfi'il aiki da sauransu. So ala kulli halin wannan hadisi ne dai wanda yake hadisi ne hasan, kuma abu ne mai matuƙar hatsari maganan cin bashi a irin wannan.